الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Gombe State University wanda yake Arewa maso gabashin Najeriya, a wannan yammaci na 16 ga watan Nuwamba, shekara ta 2024, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amsa mana ya kuma sanya mu daga cikin bayin Allah na gari. Na ji daɗi sosai da ya zama yayanmu Professor Rashid Abdulghani shine zai gabatar da, shine zai zama shugaban wannan zama. Dr. Professor Rashid Abdulghani yayanmu ne a Jami'ar Musulunci ta Madina. Sai da ya kammala jami'a da shekara ɗaya sannan mu muka shiga. In ban manta ba, malam ya kammala jami'a a shekara ta 2001, ko haka ne malam? Mu kuma muka je shekara ta 2002. Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda malam ya gabatar, topic ɗin da za mu yi magana a kansa shine zunubai da tasirinsu a cikin al'umma, wanda littafi ne muka rubuta shi a taƙaice, wanda mafiya yawancin littafin mun ciro shi ne daga littafin da malam ya taɓa koyarwa, shine littafin Adda'u Waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi Liman Sa'ala Anid Dawa'i Shafi. Mafiya yawanci kashi 70 ko 75 na wannan littafin da za mu tsakuro lakcanmu daga ciki, mun ciro shi ne daga wannan littafin na Ibn al-Qayyim, Adda'u Waddawa, wanda muka sa masa suna da matsaloli guda 40 da zunubai suke jawowa, ko kuma zunubai da tasirinsu a cikin al'umma. A yanayin lokaci ba zai bar mu mu tsakuro mu karanta duka littafin ba, amma za mu tsakuro muhimmai daga ciki. Wanda yake so ya bi mu kuma yana iya samun littafin a waje da izinin Allah. Abu na farko, idan aka ce zunubi, abin da ake nufi da zunubi shine yin abin da Allah ya hana, ko kuma aikata yin abin da Allah ya hana. Mutum ya aikata abin da Allah ya hana, ko kuma barin abin da Allah ya yi umarni da shi. Wannan a taƙaice shi ake kira zunubi. Duk mutumin da ya san girman Allah yadda ya kamata, ba zai aikata zunubi ba. Da haka gwargwadon yadda mutum ya jahilci Allah, gwargwadon yadda zai aikata zunubi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa a Suratun Nisa, "Innama taubatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin." Wani saurayi ya zo wajen Ibrahim bin Adhama, sai yake cewa da Ibrahim bin Adhama yana so zai saba wa Allah. Sai Ibrahim bin Adhama ya ce masa ba matsala, zai iya saba wa Allah, amma akwai sharuɗa guda biyar. Sai ce to ya faɗa masa ya ji. Sai ce sharaɗin farko, idan za ka saba wa Allah to ka fita daga ƙasar da ya halitta. Sai yake cewa, kamar yadda yake a shafi na 9 a littafin, sai yake cewa ai babu wani guri da mutum zai je wanda ba Allah ba ne ya halicce shi. Sai ce to kai yanzu ba ka jin kunya ka saba wa Allah a ƙasar da ya halitta? Sai ce na biyu, idan za ka saba wa Allah to ka ɓoye inda ba zai ganka ba. Sai ce to Allah Subhanahu wa Ta'ala ba abin da yake ɓuya gare shi. Sai ce yanzu ba ka jin kunyar ka saba wa Allah alhalin yana ganin ka? Na uku ya ce masa idan za ka saba wa Allah ka daina cin arzikinsa.
Sai ce ai ba wani abu da mutum zai ci a duniya wanda ba arzikin Allah ba ne. Sai ce to kai yanzu ba ka jin kunyar kana cin arzikin Allah kuma kana saba masa? Sai ce na huɗu, idan ka saba wa Allah, shafi na 10 kenan, ya ce na huɗu, idan ka saba wa Allah, to ranar alkiyama idan mala'iku suka zo za su tafi da kai wuta, ka ce ba za ka ba, kai aljanna za ka. Sai ce ai mala'iku sun fi ƙarfi na. Sai ce na biyar, idan ka saba wa Allah, ranar alkiyama idan aka baka takaddunka ka ce ba kai ka aikata ba. Sai saurayin ya fashe da kuka yana cewa ainal kiramul katibun, ma'ana ai akwai mala'iku manya waɗanda suke rubuta duk abin da mutum yake aikatawa. Idan da mutum zai aikata zunubi zai tuna ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyar, zai yi wuya ya saba wa Allah. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafinsa Al-Fawaid, duk wani zunubi da kaga ana aikatawa a duniya to tushensa ɗayan abu guda uku ne. Na ɗaya shine girman kai, wanda girman kai shine zunubin da aka fara saba wa Allah da shi. Allah ya halicci annabi Adam, ya halicci mala'iku su yi masa sujada, amma Iblis ya ƙi yadda ya yi masa sujada saboda a fahimtarsa an halicce shi da wuta, shi kuma annabi Adam an halicce shi da yumɓu, don haka shi yana ganin cewa wuta ta fi yumɓu daraja. Saboda haka girman kai ya hana Iblis ya zamanto cewa ya yi wa annabi Adam sujada. Zunubi na biyu da aka fara saba wa Allah da shi shine kwaɗayi. Allah ya ajiye annabi Adam a cikin aljanna, ya ce masa ka ci duk wani abu da kake so, amma akwai bishiya guda ɗaya ita kakka ci. In kai haka za ka zama cikin azzalumai kai da matarka. Amma saboda kwaɗayi annabi Adam ya saba wa Allah, shaiɗan ya zo ya ce masa hal adulluka ala shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, bana nuna maka wata bishiya wacce in dai ka ci za ka dawwama a aljanna ba, kuma za ka samu mulkin da ba zai gushe ba. Wannan yasa aka ruɗe shi ya ci, kamar yadda Allah ya ce fadallahuma bi ghurur. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, sai na uku shine hassada. ‘Ya'yan annabi Adam guda biyu sun gabatar da abu da suke neman kusanci da Allah, sai Allah ya ansa daga ɗaya bai ansa daga ɗaya ba, ɗayan sai ya ji haushi, wannan ya sa ya kashe ɗayan. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa yake cewa duk wani zunubi da ka gani to daga waɗannan manya-manyan zunuban yake farawa. Ya ce kafirci daga girman kai yake, saɓo daga kwaɗayi yake, zalunci daga hassada yake. Duk wanda Allah ya kare shi daga ɗaya daga cikin waɗannan zunuban, to Allah ya kare shi daga zunubai gaba ɗaya. A cikin littafin Adda'u wad-Dawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, Ibn al-Qayyim ya faɗi matsaloli da yawa waɗanda zunubai suke jawowa, wanda mun kawo da yawa daga cikinsu a cikin wannan littafin, wasu kuma mun ƙaro su daga wajen Adda'u wad-Dawa. Shi yasa kamar yadda na ce kashi 75 na wannan littafin mun yi talhisinsa ne daga littafin Adda'u wad-Dawa wanda Professor Rashid ya koyar da shi a wannan garin. Na sha ganin karatun tun muna Madina. In muka je shafi na 13, abu na farko wanda zunubai suke jawowa shine Allah zai haramta wa mutum samun ilimi. Allah zai haramta wa mutum ya samu ilimi wanda zai amfane shi. Mutanenmu da yawa idan suka zo yin karatu, in karatu ya gagare su, babban abin da suka fi kawowa shine matsalolin yau da kullum ne suka sa suka kasa yin karatu. Wanda kuma idan ka je kai nazari mai kyau, za ka ga wahalhalun da sahabbai suka sha, inda mu muka sha su ma ba wanda zai iya motsawa. Amma duk da waɗannan wahalhalun da matsalolin, duk da haka suka tsaya suka zage dantse suka yi karatu. Yanzu Abu Huraira, waye san adadin hadisan da Abu Huraira ya haddace? Hadisai nawa Abu Huraira ya haddace? Guda nawa? Waye sani? Wanda ya faɗa duka zan ba shi littafi. Na 5366? A'a, ka kusa amma baka je daidai ba. Abu Huraira ya haddace hadisai 5374, yadda wasu da yawa daga cikin malaman hadisi suka faɗa. Amma Abu Huraira har ta kai yana ɗaura cikinsa da dutse saboda tsananin yunwa da talauci. Kamar yadda ya faɗa, in kuntu la'atamidu ala kabidi min alju, yakan dogara akan hantarsa saboda tsananin yunwa. Amma wannan bai hana shi karatu ba. Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala, ya kawo labarin Ibnu Kharrash, wanda Ibnu Kharrash yake cewa shariftu bauli khamsa marrat fi talabil hadis. So biyar yana shan fitsarinsa a wajen neman ilimi. Babban abin da yake hana mutum ya samu ilimi shine aikata zunubai ko kuma kallon zunubai. Kamar yadda aka rawaito, Imamu Shafi'i lokacin da ya je wajen Imamu Malik, sai Imamu Malik ya ga kaifin kwakwalwar da Allah ya masa, saboda ya ɗauki Muwaɗɗa nan da nan ya haddace wannan Muwaɗɗan. Sai Imamu Malik ya ce masa, tabbas ina ganin alamar Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa haske a cikin zuciyarka, da haka ka yi ƙoƙari kada ka disasar da shi da duhun zunubai. Akwai Imamul Haramain Juwaini, wanda ɗaya ne daga cikin malamai musamman a usul da ilimin maƙasir, shine ma ya sanya tubali na farko na ilimin maƙasir shari'a. Tun lokacin yana saurayi mahaifinsa yake fatan ya zama malami. Tun mahaifinsa, afuwan, tun mahaifinsa yana saurayi yake fatan ya haifi ɗa wanda zai zama malami. Saboda haka mahaifinsa ya tara kuɗi na halal. Wannan shine mataki na farko da ya bi. Ya tara kuɗi na halal, ya nemi wata managarciyar mace ya aure ta. Bayan ya aure ta, sai ya zamanto cewa ta samu ciki, sai ya tsananta akan kar ta ci wani abu sai abin da yake halal. Bayan ta haihu, sai ya ƙara tsanantawa akan cewa kar ta yadda wata mace ta shayar da shi, saboda yana jin tsoron kada ɗansa ya sha abin da yake haram ne ko kuma shubuha. Kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya, wata rana sai aka samu tsautsayi, shine sai yana tsandara kuka, sai ya zamanto cewa mahaifiyarsa ta shagala wajen tanazarwa mahaifinsa abinci. Saboda haka sai wata mace ta zo kawai sai ta shayar da shi. Mahaifinsa da ya zo hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, ya ɗaga yaron sama, ya sa kanshi a ƙasa, ya dinga tatsa cikin shi, yana cewa gara yaronsa ya mutu da nonon da ya sha ya zauna a jikin shi. Har sai da ya amayar da cikin nan, da ya amayar da nonon nan gaba ɗaya daga cikin shi, duk da cewa jinjiri ne. Menene dalilin da ya sa ya dage sai yaronsa ya amayar da wannan nonon? Babban dalilinsa shine ta shayar da shi ba tare da izinin mijinta ba. Ita kuma mace nononta, in dai tana da aure, nonon mijinta ne. Saboda haka bai halatta ta shayar da shi ga wanda mijinta bai yi umarni ko kuma baya so ba. Haka ya dinga yi da yaron nan nashi har sai da Allah ya cika masa burinsa. Imam al-Haramain ya girma, shi ya sa tushen farko na ilimin maƙasid shari'a, littafinsa Al-Burhan fi Usulul Fiqh, yana daga cikin littattafai guda huɗu waɗanda gaba ɗaya ilimin usul yake koma zuwa gare su. In za a yi tarihin mazhabar Shafi'iyya ba zai cika ba sai da Imam al-Haramain al-Juwaini. Abu na biyu a shafi na 18 na littafin shine Allah zai iya haramta wa mutum samun arziki. Idan mutum yana aikata zunubi, Allah yana iya haramta masa samun arziki. Kamar yadda Imamu Ahmad ya rawaito, innal abda la yuhramu rizqu bi dhanbin yusibuhu. Bawa Allah yana iya haramta masa samun arziki saboda zunubin da ya aikata. Abu na gaba shine samun kewa. Akwai mutanen da za a gansu suna yawan samun kewa, ba zai iya zama shi kaɗai ba, kuma ba zai iya karanta Alƙur'ani ba. Duk labaran BBC guda huɗu da ake yi, na hantsi da na safe da na rana da na dare, duk sai ya saurara. Da an buɗe kuma NTA sai ya saurara. Ko yaushe yana cikin kewa, ba zai iya zama shi kaɗai ba, ko ba zai iya abin da zai amfane shi ba. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo, da yawa zunubai su suke jawo irin wannan kewar. Da haka daga zarar mutum Daga zarar mutum ya ga haka, to sai ya yawaita istighfari. Daga mutum ya ga haka, sai ya yawaita roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kariya da kuma istighfari. Zunubai suna haddasa matsaloli tsakanin bawa da mutane. In mutum ya ga wancan ya zage shi, wancan ya taɓa mutuncin shi, wancan ya yi da shi, bai san dalili ba, to kamata ya yi ya ware, kamata ya yi ya ware ya yi istighfari ko da ƙafa 1000 ne. Babu mamaki wani abu ne ya haɗa su da Allah, Allah ya fito mai ta wannan ɓangaren. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa, a cikin littafin Ibn al-Qayyim Bada'i'ul Fawaid, ya kawo wata kissa mai ban mamaki. Wani mutum ne wani yake zagin shi, sai ya ce masa ɗan dakata. Sai ya shiga gida ya istighfari, ya kaskantar da kai ga Allah. Yana fitowa sai mutumin ya kasa zagin shi. Sai mutumin ya tambaye shi, ya aka yi na kasa zagin ka? Sai ya ce, tubtu ila Allah alladhi sallataka alayya. Ya ce, na tuba ga Allah da ya na tuba ga Allah wanda ya ɗora ka a kaina. Dama wata matsala ce tsakaninmu da Allah, kuma na je mun warware. Al-Fudail bin Iyad yana cewa, inni la'asillaha fa'ara dhalika fi khuluqi dabbati wa imra'ati. Yace da yawa nakan saba wa Allah, sai in ga tasirin saban a ɗabi'un matata da ɗabi'un abin hawana. Ka ga matarka kuna ta faɗa, ita bata san dalili ba, kai ma baka san dalili ba. Abin hawanka yau taya ta fashe, gobe lagireto ya tsiyaye, can gaba ka ga injector ya cushe. To idan ka ga abin ya yi yawa, kai da bakanike kun kasa gane me ya jawo haka, sai ka istighfari. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa, a shafi na 21 a littafin Zunubai da Tasirinsa a Cikin Al'umma, shine tawayar rayuwa. Allah ya sa rayuwar mutum ta zama tauyayyiya. Malamai sun tattauna me ake nufi da tauyewar rayuwa. Akwai waɗanda suka ce Allah zai iya maka bajet biyu. A ce, Audu, idan ka yi biyayya ga Allah za ka shekara 70, in kuma ka zama mutumin banza to shekara 45 za ka yi. Wannan kuma za a iya fahimtar shi a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk mutumin da yake son Allah ya ɗaga mai rayuwar shi ya daɗe a raye, to ya sada zumunci. To kaga wannan yana nuna cewa in mutum yana zunubi, Allah zai iya sa rayuwarsa ta zama takaitacciya. Akwai malaman da suka ce kuma a'a, abin da ake nufi shine Allah ya kwashe albarkar rayuwar. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce akwai mutumin da ya shekara 60 a duniya, amma haƙiƙanin gaskiya shekarunsa ba su fi 20 ba, saboda duk shekaru 40 ɗin sun tafi a shiririta. Yanzu daga cikin lissafan da suka yadda za ka gane rayuwar yawancinmu a shiririta take tafiya, an ce idan mutum ya shekara 60 a duniya, in dai yana yin baccin awa 8 kullum, to ya yi baccin shekara 20. Idan mutum yana hirar awa 2 kullum, to in ya shekara 60 a duniya, hira ta ci mai shekara 5. Idan shiga ban ɗaki da wanka da sauransu yana ciwo mutum awa 1 kullum, to in ya shekara 60, iya wannan shiga ban ɗakin ya ci mai shekara 2 da rabi. Wanda yake awa 1 da rabi a cin abinci, idan ya shekara 60 a duniya, to aƙalla iya cin abinci ya ci mai shekara kusan 3 da wajen rabi. Idan mutum yana aikin gwamnati ya shekara 35 yana yi, yana kuma wannan aikin gwamnati nan kuma in ya tafi 8 ba zai dawo ba sai 4, kaga kenan yana yin awa 8. To in dai ya shekara 35 yana wannan aikin gwamnatin, in ka cire ma Asabar da Lahadi, aƙalla aikin gwamnatin nan ya ci wajen shekaru 8 na rayuwar shi. To in ka lissafa nawa ya rage? Yanzu wanda yake yin sallah minti 10, kowace sallah ta ci mai minti 10, wanda da wuya a samu haka. Sallolin da muke gaba ɗaya in ka tattara su bai wuce ba su wuce minti 30 ba. Irin su magarba ba sa wuce minti 5 an gama su, ka bar su ma minti 40. To in mutum ya yi shekara 60 yana sallah, gaba ɗaya abin da sallah ta ci kwata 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 bai wuce shekara 1 da kaɗan ba a shekaru 60. Amma akwai waɗanda za ka ga sun yi shekaru 'yan kaɗan, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa shekarun albarka. Wanda sun yi shekaru 'yan kaɗan amma wannan shekarun sun kai shekara 100.
Yanzu idan na tambaye ku, wanda ya wallafa littafin Ahalari shekara nawa ya yi a duniya? Shekaru nawa ya yi? Ba wanda ya sani. Wanda ya wallafa Ahalari gaba ɗaya shekaru 33 ya yi a duniya kwata-kwata. Amma ka duba, ya wallafa littafin da har yanzu ana amfana da shi. Yanzu ya fi shekara yanzu da mutuwarsa an kusa shekara 300, amma har yanzu ana a ya fi shekara, an fi shekara 500, amma har yanzu ana amfana da littafinsa. Ina fatan mun gane. Saboda haka idan ka kalli Imamun Nawawi, shekara nawa Imamun Nawawi a duniya? Shekaru nawa Imamun Nawawi ya yi? Ba wanda ya sani. Mai Arba'una Hadis na 45. An haife shekara ta 631, ya mutu shekara ta 676. Amma ka dubi yawan littattafan da ya wallafa: Almajmu, Tahzibul Asma'i wal Lughat, Rawdatu Talibin, a Riyadus Salihin. Ga kuma littafin da aka ce in ban da Ƙur'ani to ba wani littafi wanda ya fi yawa a gidajen musulmai kamar shi, shine Arba'una Hadis. Duka kuma shekaru 45. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawo shine azzaluman shugabanni. A lokacin da matsalolin Boko Haram suka yawaita, lokacin da matsalar Boko Haram ta yawaita musamman a 2014, mutane sun ta roƙon Allah canji, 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 canji. Da aka yi zaɓe a ranar 28 ga watan March, aka faɗi a 2015, aka faɗi result a 1 ga watan Afrilu na waccan shekarar, mutane da yawa sun yi fatan samun sabuwar Najeriya, saboda wanda suke yi wa fatan alkhairi ya samu nasara. Amma sai ya zamanto cewa mutane da yawa suna ganin gara jiya da yau. Inda za a juya hannun agogon ya koma kafin 29 May 2015, da sai ya fi. Menene dalilin da ya sa ya jawo ba a samu canji ba sai ƙara tsauran rayuwa? Shine mutane sun roƙi Allah canjin shugaba ne, amma su ba su canza halayensu ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana ba wa mutane shugaba ne daidai yanayinsu. Idan mutane azzalumai ne, to shi ma shugaban zai zama azzalumi ko ba zai ji tausayinsu ba. Idan ka kalli yanayin rayuwarmu, za a ga ɗaiɗai ne a cikinmu wanda zai samu damar yin zalunci ba zai yi zalunci ba. Idan ka ɗauki 'yan kasuwa, duk wanda yake zuwa ko da Saudiya ne, in ya samu made in China wanda aka kai shi Saudiya da made in China ko made in India wanda aka kai shi Najeriya, zai ga bambanci a tsakaninsu. Me dalili? Mutanenmu yanzu sun gane, sai su tafi China ko su je India, sai su ce a yi musu kaya gwargwadon kwalitin da suke so. Sai ga ɗan kasuwa ya je ya yi wata ɗaya bai dawo ba, yana can ana ƙera mai kaya gwargwadon yadda yake so, gwargwadon yadda zai ci riba. In ka dawo ɓangaren malaman jami'o'i, abokan aikinmu, za a ga mutum duk wanda ya sai hand out ɗinsa sai ya rubuta sunan shi. Da yawa daga ciki ko textbook ɗin da ya wallafa zai ba shi maki na musamman, wani ma zai iya faɗuwa. Wannan duk yana daga cikin zaluncin da yake kwashe albarkar rayuwa. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Alfawa'id, yake cewa: wa hikmatullahi la taqtadi an yuwalli alaina mithla Muawiya wa Umar bin Abdul Aziz, fa kaifa bi mithli Abi Bakar wa Umar? Yace a hikimar Allah ba yadda za a yi mu samu shugaba kamar Muawiya ko mu samu shugaba kamar Umar bin Abdul Aziz, balle kamar Abubakar da Umar. Shi Ibn al-Qayyim a karni na takwas ya rayu, saboda an haife shi 691, ya rasu 751, ya yi shekaru 60 daidai a duniya. Saboda haka idan ka kalla har Khulafa'ur Rashidun, Allah ya jera su ne gwargwadon nagartan mutanensu. Mutanen da Sayyidina Abubakar ya jagoranta sun fi mutanen da Sayyidina Umar ya jagoranta nagarta, saboda shi ma Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana sallah wani bamajusa ya zo ya kashe shi. Mutanen da Sayyidina Umar ya jagoranta sun fi mutanen da Sayyidina Usman ya jagoranta nagarta.
Saboda dama Sayyidina Umar ya fi Sayyidina Usman. Sayyidina Umar ba majuse arne ne ya kashe shi, amma Sayyidina Usman musulmai ne suka kashe shi, ko da kuwa fasikai ne, amma dai musulmai ne, suna amsa sunan musulunci. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, waɗanda ya jagoranta ba su kai nagartar waɗanda Sayyidina Usman ya jagoranta ba. Sayyidina Aliyu ya yi shekaru 4 da wata 9 a kan jagoranci, dukkansu kuma yawancinsu a rigingimu suka ƙare. Ƙarshe Khawarij suka ce waɗanda suke kawo mana matsala a daular nan mutum uku ne, a je a kashe su lokaci guda kowa ya huta: da Amr bin al-As, da shi Aliyu bin Abi Talib, da kuma Muawiya. Aka ce dukkansu in sun fito sallah asuba a je a kashe su. Shi Muawiya aka soke shi bai mutu ba. Shi kuma Amr bin al-As a ranar na'ibinsa ne ya fito, aka kashe na'ibin. Shi kuwa Ali bin Abi Talib, kamar yadda wasu ruwayoyin suka nuna, bai ma iso masallaci ba, Abdurrahman bin Muljam ya kashe shi. Saboda haka shugabanni na gari ba sa samuwa sai da hali nagari, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, an ce halayen mutane su suke rikida su zama shugabanninsu. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Kamar yadda ka gani haka muke ɗora azzalumai akan azzalumai saboda abin da suke aikata. Yanzu inda za ka ce da wani a lokacin March 2015, ka ce da wani ƙila ma lokacin Goodluck ya fi lokacin Buhari, zai iya fasa maka baki, wala zai iya aika ka lahira ma. Amma kuma reality ya nuna. Yanzu kuma a ƙarshe-ƙarshen abin nan, a farko-farkon shekarar bara, mutane sun ƙosa ya sauka. To amma shi wannan yana hawa, a speech ɗin farko ya canza rayuwar 'yan Najeriya. A speech ɗin farko, ko kujerar ma bai hau ba. Abu na gaba yana daga cikin sharrin zunubai shine daina ganin girman Allah da kuma sabawa da saɓan. In mutum yana yawan aikata zunubi, zai daina ganin girman Allah, kuma saɓan ma zai zama mai jiki. Musamman yanzu ku da kuke jami'a, za a ga wani in ya kalli mace ma zai iya dukufar da kai istighfari, amma a gaban ku wani zai iya ranguman mace. Za ka ga wani idan zai sha taba sigari sai ya ɓoye, wani kuma zai iya busa ma hayaƙin, wani in zai yi zina sai ya fita ƙasar waje, wani kuma zai je Abuja, wani kuma a gidansa za ka ga yana shiga da mata. Me bambancin su shine shi wannan ya riga ya saba da saɓan. Wani mutum aka ce masa, matarka tana yin abubuwan da ba su dace ba, ka kwaɓe ta. Ya ce me take? Aka ce a kai dai ka dai kwaɓe ta dai, akwai dai yan abubuwan da take wanda ba su dace ba. Sai ya ce sai an gaya mai. Aka ce to idan ta ce ma za ta Dubai wajen abokinka take zuwa. Ya ce haka ne? Aka ce eh. Ya ce wallahi sai ya rama. Aka ce a'a, haramun ne. Ya ce a'a, ai shi ma matar wancan tana kusanto shi sama da yadda matarsa take kusantar wancan, don haka kawai a bar shi, shi ma zai rama. To idan ka fahimci labarin, shi kwata-kwata a bayaninsa babu inda ya ce zai kwaɓi matarsa ko ya ji haushi, a'a, kawai dai ya mai abu shi ma zai rama. So idan mutum ya saba aikata zunubai, kwata-kwata ba zai ji shi a matsayin wani zunubi ba. Wani mutum ya dawo daga hajji, na ji yana ba abokinsa shawara, yake ba abokin shi labari, wallahi da kunne na nake ji. Ya ce wallahi shi da ya je Maka bai jefi shaiɗan ba. Ya ce duk ayyukan Maka ya, amma bai jefi shaiɗan ba. Ya ce saboda shaiɗan gaskiya abokinsa ne, sun saba, don haka ba zai yadda gaskiya ya jefe shi ba. Wallahi Bahaushe, ba kuma a Port ba ne ko a Legas. Ina fatan mun gane. Abu na gaba shine hauhawar farashi. Yana daga cikin abubuwan da in kuka duba shafi na 27 a cikin wannan littafin na Zunubai da Tasirinsa a Cikin Al'umma, hauhawar farashi yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa, shine zunubai suna jawo hawa farashi. Ƙurɗubi a cikin littafinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an, duk da ya wuce da wajen shekaru 700, amma da ya zo fassara wannan ayar da take cikin Suratul Rum, zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas, ya ce ya fassara da cewa hauhawar farashi ya bayyana a cikin mutane saboda zunuban da suke aikatawa. In ka kalla duk zunuban da ake aikatawa a al'ummomin da suka gabata, ba irin wanda ba ma aikatawa. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine Ƙuntatuwar lamura. Kaga abubuwanka kullum a ƙuntace. In ana neman mutum 10 a ba su aiki, sunanka sai ya zo na 11 ko na 12. To shi ma wannan yana da kyau mutum ya yawaita neman gafara Allah, kamar yadda aka rawaito, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sauƙaƙa masa lamuransa. To akasin haka, duk mutumin kuma da ya zamanto cewa bai ji tsoron Allah ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai iya jarraba shi, zai iya ƙuntata masa lamura. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa, kamar yadda yake a shafi na 29, shine zunubai suna ja raunin zuciya. Yanzu idan ka kalla gaba ɗaya sahabban da suka buɗe garuruwa har musulunci ya iso gare mu, ba su wuce mutum 100,000 da wani abu ba. Amma mu yanzu miliyoyi ne, ba ƙasar da za mu iya yaƙa. Kai, babu ma ƙasar da za mu iya buɗewa duk da yawan mu a duniya. Yanzu ka duba Falasɗin ɗin nan, ƙasa ɗaya ce take zaluntar ta shekaru da yawa, amma ƙasashen musulmai ba za su iya rama mata ba. Tsakaninsu da ita daga a ce alƙunutu, sai wanda yake da dama ya tura abinci, shikenan fa. In za a kashe su duka, ba abin da za a iya yi. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, ƙarfin mumini yana farawa ne daga zuciyar shi. Da haka idan zuciya ta yi rauni, to jikinsa ma zai yi ƙarfi rauni. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna jawo wulaƙanci da ƙasƙanci. Idan mutum ya zamanto cewa yana aikata zunubi, Allah subhanahu wataala zai jarrabe shi da wulaƙanci da ƙasƙanci. Ko da a fili kana ganin shi da girma, to shi a cikin zuciyarsa yana jin wani ƙasƙanci. Allah subhanahu wataala yana cewa suratu Fatir: man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a. Duk mutumin da yake son ɗaukaka, to ɗaukaka a wajen Allah take. Duk wanda yake son ya samu ɗaukaka, to a wajen Allah zai samu. Da haka duk wanda yake aikata zunubai, Allah zai ƙasƙantar da shi. Zunubai suna jawo tsinuwar Allah. Shafi na 36. Zunubai suna jawo wa Allah ya tsine wa mutum. Da yawa daga cikin zunuban da muke aikatawa, Allah ya la'anci mai aikatawa. Idan ka kalla, Allah ya la'anci mai cin rashawa, Allah ya la'anci mai ba da rashawa, Allah ya la'anci mace mai ƙara gashi da wacce ta nema a ƙara mata, Allah ya la'anci wanda ya tsine wa wani shi kuma ya tsine mai, tunda ya ce ya la'anci wanda ya la'anci iyayen shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci namijin da yake kama da mata da wanda suke da matan da suke kama da maza. Allah ya la'anci mai cin interest da wanda ya rubuta da kuma wanda ya shaida. Saboda haka zunubai da yawa idan kana aikata su, za ka shiga tsinuwar Allah. Kuma idan aka ce tsinuwar Allah, abin da ake nufi da ita shine Allah ya nisanta ka daga rahamarsa. Yana daga cikin mushkilolin zunubai shine fari da rashin ruwa. Fari da rashin ruwa zunubai suna jawo shi. Yasa Annabi Nuh ya ce da mutanensa: istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace su nemi gafara, Allah zai sauko musu da ruwa. Kamar yadda aka rawaito, wasu daga cikin magabata idan suka je sallar, idan suka fita neman ruwa, roƙon ruwa, istighfari kawai suke yi su dawo. Kwata-kwata ma ba sa yin sallah, saboda sun gano babban abin da ya jawo musu wannan mushkila. Ina fatan mun gane. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna jawowa Allah ya manta da kai. Menene ma'anar nasullaha fa nasiyahum? Abin da ake nufi da Allah ya manta da kai shine Allah ya mantar da kai abin da zai amfane ka. Haka wasu malaman suka fassara. Mana akwai mutanen da za ka ga a rayuwarsu abubuwan da suke yi abubuwan da ba za su amfane su ba ne. Ya saci biliyan 50 ya kai ta Switzerland. Kaga wannan yana cikin taɓewa. Har ya mutu ba zai kashe su ba. Kuma sannan na biyu shine In ya mutu za a mai hisabi. Ko ya dinga siyan filaye waɗanda har ya mutu ba zai iya gina su ba. Kaga wannan shine Allah ya mantar da mutum abin da zai amfane shi. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine tafiyar da ni'imomi. Shafi na 40. Zunubai suna jawo ni'imomin da kake ciki Allah ya tafiyar da su. In dai kana cikin wata ni'ima da Allah ya maka, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan ni'imar ta hanyar biyayya ga Allah da rashin saɓa masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin mutanen Saba, yadda suna cikin ni'imomi da suka saɓa wa Allah, Allah ya kwashe ni'ima. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Sun kasance suna cikin ni'ima, Allah ya ce su ci gaba da gode masa, amma da suka kafirce sai Allah ya juya ni'imar ta koma tsanani da kuma azaba. Fa'aradu fa arsalna alaihim sailal arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini zawatai ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Shi yasa wani daga cikin mawaka yake cewa idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Idan kana cikin ni'ima, to kai iya bakin ƙoƙarinka wajen kiyaye wannan ni'imar, saboda zunubai suna gusar da ni'imomi. Ya ce wa hudha bi ta'ati rabbil ibad fa rabbul ibadi shadidun niqam. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine razana. Ka ji gabanka yana faɗuwa, kullum ka ji ka a wani yanayi na tsoro. Waɗannan ma da yawa zunubai ne suke jawo su. Yanzu shugabanninmu da wasu masu kuɗinmu da wasu manya-manyanmu da kuke gani, da yawa daga cikinsu wallahi sai sun sha ƙwayoyi suke iya bacci, saboda suna cikin razana da damuwa da kuma yanayi. Ina fatan mun gane. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna iya hana mutum ya cika da kalmar shahada. Ibn al-Qayyim ya kawo misalan wasu da yawa waɗanda suka kasa cikawa da kalmar shahada ba don wani abu ba illa saboda zunuban da suke aikatawa. Ya kawo misalin wani ɗan kasuwa wanda aka dinga laƙana mai kalmar shahada dab da zai mutu, amma sai ya dinga cewa kai, wannan hajar za a samu riba da ita, kai, wannan kwastoman za a ci abinci da shi. Haka ya dinga maimaitawa har ya cika. Akwai wanda aka laƙana mai kalmar shahada, maimakon ya faɗi kalmar shahadar sai ya ce da wanda yake gaya masa, duk fa abin da kake faɗa ba zai amfane ni ba, saboda babu wani zunubi wanda ake aikata ban aikata ba. Bai iya faɗa ba. Akwai wani da ya ban labari yake cewa akwai wani da ya ji laba aka ce mai ga wani abokinsa can ɗan sanda zai mutu, ya maza maza ya je su yi sallama. Yana zuwa sai ya laƙana mai kalmar shahada, kawai sai ya ji ya faɗa, sai ce kai, wannan ɗan banzan ba yanzu zai mutu ba. Kawai sai ya tafiye shi, kuma bai mutum ba, saboda shi Allah, saboda shi abin da ya sani shine ya san akwai zunubai da yake aikatawa da yawa, don haka ya san bai kamata wannan a ce ya cika da kalmar shahada ba. Allah kuma bahaushe ne, kuma bai mutum ba, ya warke ya ci gaba da harkokinsa. Amma Allah ya sa babu ɗan sanda a nan gurin. Ina fatan kun gane. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna jawo azabar kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasu kabararraka guda biyu, sai ce waɗannan kabararraka ana musu azaba. Ya ce ɗaya yana annamimanci, ɗayan kuma baya yin tsarki mai kyau. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine rashin amsar addu'a. Shafi na 47. Zunubai suna jawo rashin amsar addu'a, kamar yadda za mu gani a cikin hadisi na 10 a cikin Arba'una Hadis. A cikin Arba'una Hadis za mu ga labarin wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, wanda abincin shi haram, abin shansa haram, duk da cewa ya cika sharuɗan amsar addu'a, ma aka ƙi amsar addu'a shi. Daga cikin sharuɗan amsar addu'a wanda mutumin ya cika, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su a cikin hadisin, Kaga na ɗaya, ash'as agbara, gashi butu-butu. Na biyu, mutumin nan ya ɗaga hannunsa sama. Allah yana jin kunya ka ɗaga hannu sama ya dawo da shi bai amsa, ka dawo da shi bai amsa ma ba. Sannan na uku, mutumin nan yana cikin halin tafiya. Halin tafiya yana daga cikin abin da yake sa amsa wa mutum addu'a. Sannan na gaba shine mutumin nan ya yi amfani da kalmar Rabb, Rabb. Za ku ga annabawan za su yi addu'a da Rabb suke amfani. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi zai zar'in. Haka Khalilullah ya faɗa. Annabi Nuh, rabbi ghfirli wa liwalidayya. Amma duk da haka, saboda yana cin haram, an ƙi amsar addu'ar shi. A shekara ta 2003, lokacin muna ɗalibai a Madina, akwai wani malami da muke zuwa karatu wajensa a Riyadh, a birnin Riyadh, a hedikwatar ƙasar Saudiya. Malamin nan ban ga mutum mai kaifin hadda kamar tashi ba. Yake ba mu labari cewa akwai wani malami a Riyadh, in dai ya ruƙiya sai aljani ya fita kuma baya dawowa. Wuyarta ya maka ruƙiya, ka rabu da aljanin har abada, kuma ba a taɓa samun kuskure ba. Saboda haka har sai da aka yi kokonto cewa akwai yiwuwar akwai wani ƙulumboto ko wani abu da yake. Aka taru har da sarkin garin, aka tafi gidan shi. Aka je aka ce, wai kai meye dalilin da in dai kai ruƙiya sai aljani ya fita kuma baya dawowa shikenan? Sai ya ce, ku biyo ni. Dama jaki yake hawa. Saboda haka sai suka biyo shi. Da suka biyo shi, sai ya je ya nuna musu wata gona, ya ce iya abin da ya fito a cikin wannan gonar shi kaɗai nake ci, na ci wani ne iri da wani. Duk abin da wani ya bani, saboda gudun shi ba bana ansa. Tunda suka gane sirrin, suka ce hau jakinka ka tafi. So duk mutumin da ya ga ba amsa addu'a shi, to ya duba irin abincin da yake ci. Ina fatan mun gane. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai za su hana ka aikata ayyukan alkhairi. Ibn al-Qayyim yana cewa misalin wanda yake aikata zunubai game da ayyukan alkhairi, ya ce kamar misalin mutumin da ya ci abincin da ya ɓata mai ciki ne. To in ka kawo mai abinci mai daɗi ma ba zai iya ci ba. Yanzu za ku ga mutane da yawa zai iya kallon NTA awa 2 ko sama da haka, zai iya buɗe Facebook awa 3, zai iya kallon fina-finan Hausa, amma insha Allah inda limamin unguwarsu zai ja sallah minti 15, zai ji kamar ya gaura mai mari. Sannan ba zai taɓa iya zuwa talim na awa 1 ba. Zai iya taimaka amma ba zai zo ba. Wannan da yawa tasirin zunubai ne, saboda idan mutum yana cin haram, to kowace gaba ana ba ta abin da take buƙata. To in dai ya zama gabar haram ne ya tasar da ita, ya ƙara mata girma, to ba kasafai take iya aikata aikin alkhairi ba. Sanya ƙiyayya tsakanin bawa da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi mai ban tsoro cewa in dai ka ga masoya guda biyu sun yi faɗa da juna, sun ɓata, to zunubin ɗaya daga ciki ne. Abu na 31 a shafi na 49, insha Allah mun kusa, shine rashin lafiya da fitintunu da kuma bala'o'i. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na masifu, to yana faruwa ne da abin da hannunku ya aikata. Allah kuma yana afuwa da yawa ma a ciki. Idan ka ga rashin lafiya ta yi yawa, ka je ka nemi gafara a wajen Allah. Akwai kisar da malaminmu Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shankiti ya kawo, wacce a kansa abin ya faru. Duk wanda suka yi Madina sun san Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shankiti, wanda ma ba su yi Madina ba wasu sun san shi. Yana daga cikin hay'at kibarul ulama na Saudiya. Mu dai ba mu san wani malami wanda ya san fiqihu a duk haramin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar shi ba, iya abin da muka sani a iya shekaru 14 da muka yi a Madina. Sheikh Muhammad Al-Mukhtar Shankiti a cikin karatunsa yake cewa wata rana yana saurayi, afwan, ya ce yana saurayi, akwai wani ciwon ciki da yake damunsa. An yi maganin, an yi maganin, bai warke ba. Har likita ya ce da mahaifinsa, suna tafiya a jirgin ruwa, kawai sai kwale-kwale ya wance kalar da su suka zube. Da kwale-kwale ya wance kalar da su suka zube, sai ya zubar da su wani tsibiri, ita da wani namiji. Saboda haka namijin sai ya kai hannu haka zai taɓa ta, sai ta ce, ba malam, Yanzu muna cikin irin wannan yanayin da muke neman taimakon Allah, kake so mu saba masa? Sai ta ƙi yadda. Suna zaune a nan kawai sai ga wani ƙaton kifi kawai sai zo ya haɗiye mutumin. Ita kuma tana zaune a nan gurin kawai sai ta ga wani kwale-kwale ya zo, sai ya ce su shigo, sai suka shigo. Shine sai suke ce, sai take ba su labarin abin da ya faru da ita, gashi gashi gashi. Sai suka ce mata, ai mu abin da muka gani ya fi naki ban mamaki. Suka ce wani yaro muka gani a tsibiri, kwale-kwale ya wance kalar da shi, kawai sai muka ji wata murya ana cewa ko ku ɗauke shi ko in kifar da ku. Da ta duba sai ta ga yaronta ne. Kaga wannan shine ma'anar ihfazillaha ya hafaska, ka kiyaye Allah ko kuma ka kiyaye Allah, shi kuma Allah sai ya kiyaye ka. Ana fassara ka kiyaye Allah ya kiyaye ka, a'a, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Yawan mace-mace, shafi na 52. Yawaitar mace-mace yana daga cikin tasirin zunubai. Za ku ga yanzu misali, duk sanda ka buɗe Facebook sai ka ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni in dai na yi scrolling, wallahi ko yaushe sai ka ga inna lillahi wani ya mutu. Akwai hadisi mai ban tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai alfasha ta yaɗa a cikin al'ummata to mace-mace za su yawaita. Wannan kuma a fahimta ta shine yanayin da muke ciki. Saboda kamar mu da Allah ya jarrabe mu da amsa fatawa, wallahi malam, kusan duk sati sai ka samu, musamman musamman dai a kwanaki nan, kusan duk sati sai na samu wata mata aure ta yi zina ko wani ya yi zina da mata aure. Ya yi yawa. ‘Yan mata wannan da ba a maganar su. Kaga wannan shine abin da yake faruwa, tafiyar albarkatun duniya. Zunubai suna sa albarkatun duniya su tafi. Allah subhanahu wataala yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Inda mutanen alƙaryatu za su imani su ji tsoron Allah, to da Allah ya buɗe musu albarka ta sama da ƙasa. Kakanninmu na baya sun ba mu labari cewa da su masara da dawa ba sai an sa musu taki suke yin yabanya ba. Yanzu wani ya jaraba ya gani. Sun ce da zunubai suka yi yawa ne sai an sa takin zamani sannan ake samun yabanya. Amma mun taso mun ga wani dattijo ma da baya sawa masarar shi taki kuma tana yi. Haka ne ko? Ƙeƙashewar zuciya da kuma bushewar ido. In ka ga mutum zuciyarsa a bushe, irin wanda Hausa suke cewa bai da imanin nan, to shi ma wannan wasu zunuban yake aikatawa. Zunubai suna jawo raunin imani. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda zai yi sata sai an cire imaninsa. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu huwa mu'min, wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Ta inda raunin imani ya shigo shine malamai suke cewa ba bari a kwashe daidai, ba zai yi aka ɗage mai imanin ya dawo gaba ɗaya ba. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine rashin aminci. A suratul Nahl Allah ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Da suna cikin aminci da jin daɗi, da suka kafirci, da suka butulce wa ni'imar Allah, sai Allah ya jarrabe su da tsoro. Yana daga cikin abubuwan da zunubai suke jawowa shine zunubai suna sanya damuwa da baƙin ciki. Na ƙarshe kenan a shafi na 58. Zunubai suna jawo baƙin ciki da kuma damuwa. Ibn Sirin yana cikin malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi, malamin hadisi ne, kuma sannan Ibn Sirin har yanzu ba a yi kamar shi ba iya fassarar mafarki. Kafin shi ba a yi irin shi ba a cikin mutane banda manzanni da annabawa, sannan kuma bayan shi ma ba a sami irin shi ba. Yake cewa ya taɓa shiga wata damuwa. Ya taɓa shiga wata damuwa. Da ya shiga wannan damuwar sai ya ce wannan damuwar ta faru ne saboda wani zunubi da ya aikata shekaru 40 da suka wuce. Kun san wannan irin zunubi ne ya aikata?
Ya ce akwai wani mutum da ya taɓa aibantawa da cin bashi, shi ma sai da Allah ya jarabe shi ya ci bashi har aka kulle shi. Magabata na gari duk lokacin da suka aikata zunubai ba sa manta su. Duk sanda wata musiba ta same su, suna mayar da ita zuwa ga wani zunubi da ya same su. A ƙarshe, idan muka yi nazarin abin da ya gabata, za mu fahimci cewa ƙarancin dace, ɓata lokaci a ayyukan kawai, haramta wa mutum samun ilimi, shiga damuwa da baƙin ciki, disashewar ambato, banzantar ra'ayi. Banzantar ra'ayi ma'ana mutum ya kawo ra'ayinsa, kaga wannan ra'ayin nashi hoti ne, ba komai a ciki sai shirme. Shine ma'anar banzantar ra'ayi. Rashin samun amsuwar addu'a, kwashe albarkar rayuwa, ƙeƙashewar zuciya, shiga cikin ƙasƙanci da taskon rayuwa, samun kewa da ƙuncin zuciya, jarabtuwa da abokan banza da ɓoyuwar gaskiya, dukkansu suna haifuwa ne daga saɓon Allah da kuma gafala da ambatansa. Allah ya ba mu dacewa. Kamar yadda na faɗa tun farko, asalin wannan lakcar daga littafinmu ne, Zunubai da Tasirinsa a Cikin Al'umma, wanda muka rairayo yawancinsa daga cikin littafin Ibn al-Qayyim, Adda'u Waddawa. Na karanta kusan duka littafin, na rairayo yawancin wannan littafin daga ciki, wanda na san musamman a yayanmu Professor Rashid Abdulgani zai ji kamar tilawa muke yi tunda ya karantar da littafin. Saboda haka dai ba za mu iya karanta duka ba, mun dai tsakuro muhimmai, amma wanda yake so ya ga ragowar bayanin zai iya samun littafin a waje. Allah ya ba mu dacewa, ya sanya mu cikin bayin Allah na gari.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.